أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل لكم ميعاد يوم لا تستأخرون عنه ساعة ولا تستقدمون.
الله أكبر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ثبت جناني وأجري الحق على لساني وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الحمد لله. Muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ikon dawowa don ci gaba da wannan karatu na tafsirin Alkur'ani mai tsarki. Muna fatan Allah ya muna muwafaka da abin da za mu karanta, Allah ya muna muwafaka da abin da za mu saurara, Allah ya sa abin da za mu karanta da saurarawa ya zama sanadiyar tsira gare mu duniya da lahira. Alfarmasi na Maulana Rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Yau muna 13 ga watan Ramadana, hijiran ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 23 ga watan uku miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2024. Mun kwana a wannan sura ta suratu Saba a daidai faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Anan muka kwana wannan aya wanda ba a fassara ƙarshen ta ba duka, lokaci yayi muka dakata, saboda haka aka ji Allah ya sake karanta ta. Kamar yadda bayani ya gabata, shi alqur'ani shine farkon mai bayanin darajojin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wani wanda zai yi bayanin darajojin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko a waƙa ko a basli, ko wani malami zai rubuta, ko wanda zai buɗe baki ya ambata da bakinsa ba rubuta yayi ba, to duk wani wanda zai faɗi darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya riga shi. Alqur'ani ya riga shi. Saboda haka alqur'ani ne babban littafin da ake fara sanin girma da darajar manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Da haka ne ma wani yake cewa ma za a sashu ara'ul yawma tamdahu min ba'di ma madahat hamim tanzilu. Ce na ga mawaka sun bazama akan su yabi Annabi sallallahu alaihi wasallam, to me za su ce bayan hamim tanzilu ta riga ta gama? Mana alqur'ani ya riga su. Da haka yake cewa madahat ka ayatul kitabi fama asa yuthni ala aliyaka nazmu madihi. Yace ayoyin alqur'ani ke yabon ka ya Rasulullahi. Da haka ni in nace in yabe ka yabo na a nawa yake? Madahat ka ayatul kitabi, ayoyin alqur'ani kake faɗin darajojin ka suke yabon ka. Fama asa yuthni ala aliyaka nazmu madihi. Shin wai shi tsarin nan na yabona da na yi a nawa yake in dai bayani ne akan darajojin ka? Wa idza kitabullahi afna mufsihan kana al-qusuru qusara kulli fasih. Yace alqur'ani ya yabe ka Ai duk fasaha mai fasaha ya tattake ya kure malejin fasaharsa sai ya kare, sai a ce ka kasa, sunanka ka kasa. Wanda Allah ke yabo, to me za ka yi ba gare shi? Wane yabo za ka yi ka burge? Me za ka faɗi ka ce ka burge? Ba. Saboda me? Saboda Allah ne yake yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Watan idan Allahu athna bil ladhi huwa ahluhu alayhi fama miqdaru ma tamdahu wara. In dai Allah Tabaraka wa ta'ala da girman zatin sa ya yabi Annabi sallallahu alaihi wasallam da darajojin sa, to duk halitta gaba ɗaya in ta tattake ta kure maleji, me za ta ci? Saboda haka Alqur'ani ne yake bayanin darajojin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan aya da aka karanta a jiya, wa ma arsalnaka illa kafatan lin-nasi bashiran wa nadhira, watan kamar yadda an faro fasarar ta jiya, wa ma arsalnaka illa kafatan lin-nasi, ba mu aiko ka ba Rasulullahi sai dan ka zama manzo na duk duniya gabaki ɗaya. Abdullahi ibn Abbas ya ce illa kafatan lin-nasi bashiran wa nadhiran fa arsalahu Allah ta'ala ila al-jinni wal insi. Allah ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga mutane da aljanu gaba ɗaya, gaba ɗaya zuwa mutane da aljanu, kuma ba irin yadda ya aiko sauran annabawa ba. A'a, shi ba a mai iyaka ba, a ce iyakar gari kaza zuwa gari kaza iyakar manzancin ka kenan, daga yanki kaza zuwa yanki kaza iyakar manzancin ka kenan, iya kabila kaza kawai. A'a, sai Allah ta'ala ce wa arsalnaka illa kafatan lin-nasi bashiran wa nadhira. Don haka Ibn Kathir yake cewa wannan magana ta Abdullahi ibn Abbas cewa arsalahu Allah ta'ala ila al-jinni wal insi, ya ce hadisi ingantacce na karfafar, inji Ibn Kathir, yana ƙarfafa wannan tawili na Abdullahi ibn Abbas. Hadisi ingantacce wanda Bukhari da Muslim sun ruwaice shi, hadisin Jabir ibn Abdullah al-Ansari. Jabir ibn Abdullah al-Ansari radiyallahu anhu ya ce Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya ce uditu khamsan lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya'i qabli, nusirtu bir-ru'bi masirata shahrin, wa ju'ilat li al-ardu masjidan wa tahuran, fa aynama rajulun min ummati adrakathu as-salatu falyusalli, wa uhillat li al-ghanaim wa lam tahill li ahadin qabli, wa uditu ash-shafa'a, wa kana an-nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa wa bu'istu ila an-nasi 'amma. Wannan shine hadisin da ya inganta Bukhari da Muslim, wanda Al-Hafiz Ibn Kathir ya ce in ka ɗauko shi sai kaga tawilin da Ibn Abbas ya ce an aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ga dukkan mutane da aljanu gaba ɗaya. Wannan hadisi ingantacce na Bukhari da Muslim yana tabbatar da wannan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an bani abubuwa guda biyar, lam yudahunna ahadun min al-anbiya'i qabli, ba a ba wani annabi ba gabani na, wani annabi ko da mutum ɗaya, annabi ɗaya daga annabawan da suka gabata ba a bashi ba wannan guda biyar ɗin. Kaga kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam na faɗin wannan abin da zai zano khususiyya ce, kamar yadda muka karanta je cewa wannan aya tana karantar da khususiyya daga khususiyoyin ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Sallallahu
Na farko dai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wata an taimake ni da jefa razani da firgici a zukatan waɗanda zan kai musu hari tsakanina da su tafiyar wata ɗaya, ko kan in kai musu hari da wata ɗaya, to taimakon da Allah ya min kenan da jefa musu tsoro. An sanya ƙasa ko ina masallaci ce gare ni, kuma ko ina wurin da za a yi tsarki ne, ma'ana in ba ruwa a dafa a yi taimama, shi ne tahuran da kowane mutum daga al'umma ta sallah ta kama shi falyusalli, duk inda ta kama yayi. Sannan an halatta min ribar yaƙi. Allah bai taɓa halatta ribar yaƙi ba ga wani gabani na. An ba ni ceto, shi ne a shafa'atul uzma, babban ceto. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce na biyar, annabi can inda aka wuto annabawa, annabi ana aiko shi ne ila qaumihi khassatan, zuwa ga mutanansa kebe. Eh, wala qadar sallana nuhan ila qaumihi, mun aika annabi Nuhu zuwa mutanansa. Wa ila samuda akhahum saliha, wa ila Madyana akhahum shu'aiba, wa lutan idh qala liqaumihi. Kowane annabi almanzala sallallahu alaihi wasallam ana aiko shi ne zuwa mutanansa kebe, amma ni wa bu'ithtu ila an-nasi amma, aka aiko ni zuwa ga mutane gaba ɗaya.
Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jami'a ke. Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jami'a. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Duka wannan abin da yake karantawa umumur risala. Saboda haka wannan aya abin da take bayani a ciki suna da yawa. Daga darussan wannan aya ta ma arsalnaka illa kafatan lin-nasi bashiran wa nadhira, farko dai ithbatur risala. Ita kanta manzancin Allah na tabbatar da manzancin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Idan wani yana musun annabi ba manzon Allah ba ne, to sai wannan aya ta ce wa ma arsalnaka illa kafatan lin-nasi bashiran wa nadhira. Bancin ma ba ma maganan manzancin ba, manzancin ka mai faɗi ne wanda ya shiga ko'ina, wanda ya game ko'ina. Kaga tashin farko an tabbatar da manzancin, kamar yadda ayoyi da yawa na tabbatar da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda in ma Allah ta'ala zai tabbatar da manzancin sai ya rantsi, sai ya rantsi. Idan Yahuda suka ce lasta mursalan, wai manzo Allah ba manzo ba ne, suna musun manzancin manzo Allah ko? To sai Allah ta'ala ya yi rantsuwa ya ce yasin wal qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Yasin wal qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Kaga Allah ta'ala sai ya rantse, ya jera rantsuwa, sannan ya tabbatar da risalar manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wani wuri ya ce wallahu yashhadu innaka la rasulu. Allah shaida ne kai manzansa ne. In wasu ba su yadda ba, fita batun su ya rasulullahi, Allah shaida ne akan cewa kai manzon Allah ne. Inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira. Mu muka aiko ka, kaga tabbatar da risala ne da gaskiya, kana mai bishara da gidan aljanna ga mu'minai, kana mai gargaɗi da gidan wuta ga kafirai da munafikai. Tabarakallazi nazzala alqur'ana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Ita ma tana karantar da risala, tabbatar da risalar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma daga darussan da wannan aya take karantarwa dai umumur risala wanda muka yi bayani yanzu. Umumur risala, gamewar manzanci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam manzancin sa bai tsaya a gabas ta tsakiya kadai ba, bai tsaya a ƙasar Laraba kadai ba, bai tsaya a jaziratul Arab kadai ba, bai tsaya ga yankin tekun fasha kadai ba, a'a, bai tsaya a Asiya kadai ba, bai tsaya a farar fata kadai ba, a'a, ya game duk duniya gaba ɗaya. Ko ina mutane da aljanu risalar manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ta game. Sannan kuma risalan nan, watan malamai muhaqqiqai suna cewa kada a ɗauka lokacin da aka aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin risalar sa ta fara. A risalar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga lokacin Annabi Adamu ne har ya zuwa ƙarshe, duk risalar manzo Allah. Suka ce dukkan annabawa gaba ɗaya da al'ummatansu gaba ɗaya al'ummar manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kuma ayar Qur'ani ta tabbatar da haka. Wa idza khadha Allahu mithaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqarartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqararna qala fashhadu ana ma'akum min ash-shahidin. Wannan aya ta Taqiyuddin Subki a cikin at-ta'zim wal minna fi la tu'minunna bihi wa la tansurunna, wannan aya ba risala yayi mata, ya waro ayar yayi mata littafi cewa Allah ya aiko manzon Allah ga duk duniya. Sannan kuma bayan haka bace ya goshi ga duk duniya, risalarsa tun daga lokacin Annabi Adam ba, risalar manzon Allah tun kafin Annabi Adam har ƙarshen manzanni ga baki ɗaya. Saboda abin da ke tabbatar da haka, kowane manzo in zai zo sai Allah ta'ala ce to akwai fa babban ku yana zuwa, in ya zo kayan da za ka yi ace abin da kake tare da shi, ka karɓi nashi, ka yi imani da shi, ka zamo cikin mataimakansa, ka yadda? Sai annabi ya ce na yadda. A ƙarartun wa akhadtum ala zalikum isri, a'a kun tabbata ba sabawa. Kowane annabi sai an yi haka da shi. Haka Abdullahi ibn Abbas ya ce, kamar da yadda wannan aya take karantawa. Abdullahi ibn Abbas ya ce ba annabin da ba a riƙe wannan alƙawarin da shi ba. To shine kowane annabi sai ya ce ya yadda zai imani da manzo Allah, kuma in manzo Allah ya zo zai aje abin da yake tare da shi, ya karɓi na manzo Allah, ya imani da shi, ya bi shi, ya zama cikin mataimakansa. To ai kaga kenan kowa ana ce mishi nashi ba famanan ba ne. Akwai mai famanan din in ya zo zaka aje nashi ka kama, Zaka aje naka ka kama nashi. Sannan kuma kowane annabi Allah ya dora mishi yayi wasici ga mutanensa in zai yi kaura, zai yi wafati, to kai wasici, babban ku yana zuwa. Don haka yanzu tunda bai tadda ni ba zai tadda ku, in ya tadda ku duk wanda ya tarar ya aje abin da na bashi ya karɓi abin da wannan babban namu ya zo da shi. Sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Da aka yi ce wannan kenan yana nuna risalar manzo Allah ita ce fa mana ta kowane annabi temporary ce, tana da lokaci, kuma in lokacin ya za ta tsaya, in lokacin yayi za ta tsaya. To saboda haka yana nuna umumin risala. Sannan kuma watan da ƙarshe yana nuna bushara da nizara. Ita kuma bushara da nizara darajoji ne, cewa watan wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhiran. To bashiran wa nadhiran din darajoji ne, saboda ni ai wanda ke bushara mai son kake maka bushara wani abu da zai faranta maka rai, mai son ka, mai jin kanka, shi ke baka labarin wani abu da zai faranta maka rai. Sannan nizara, mai son kake maka gargaɗin kar fa ka doge, akwai matsala gaba fa, in baka gyara ba fa akwai matsala a gaba fa. To ai mai son kake ce ma akwai matsala ka gyara. Kaga don haka malamai suka ce sifofin nan biyu na bishara da nizara dukkan su abin da suke nuna wata daraja daga darajojin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, tsananin tausansa ga halitta, tsananin tausansa ga muminai, tsananin tausansa ga halitta. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, shi yake karantawa. Saboda haka wannan aya tana daga cikin ayoyi da ke suka fito da bayanin darajojin Annabi karara. Wa ma arsalnaka illa kafatan lin nasi bashiran wa nadhira walakin aktharan nasi la ya'lamun. Walakin aktharan nasi, sai dai mafiya yawan mutane, la ya'lamun, ba su san haka ba, ma'ana ba su san abin da Annabi sallallahu ta'ala alaihi sallam yake bushara da shi ba, shine aljanna ga muminai, yake nizara da shi shine wuta ga kafirai. To ai waɗanda ba su yi imani da ma akwai su ba, su kaga ba su ma yadda da wannan bushara da nizara ba. Shine Allah ta'ala ce walakin aksaran nas, sai dai mafiya yawan mutane, la ya'lamun, ba su san haka ba. Wa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin. Wa yaquluna, har suna cewa saboda rashin yadda da imani, wa yaquluna, suna cewa mata hadha alwa'du, wai an ce za a yi tashi alkiyama, har ma waɗanda suka yi imani ana musu bishara da gidan aljanna, waɗanda ba su yi imani ba ana musu gargaɗi da gidan wuta. To wai ita alkiyama da ta ƙunshi waɗannan gidaje guda biyu da ake ta mana alƙawali, mata hadal wa'd, wai wannan alƙawali har zuwa yaushe ne? Yaushe ne? Ku faɗa mani yaushe ne wannan alƙawali, in kuntum sadiqina, in dai da gaske kuke yi akwai ita alƙiyamar wata zarar da waɗannan gidaje guda biyu. Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba da labari dangane da halin kafirai, yadda suke nisantar da lamarin alkiyama, suke ɗauka alkiyama wani abu ne wanda ya mai nisa ga hankali ya karɓa, cewa wai ya mutu za a tashi, ya nisa ga hankali. Don haka suke cewa zalika raj'un ba'id. To kaji shi ma na istibadi din, sun nisanta zuwan alkiyama har suna zalika raj'un ba'id. To sai Allah ta'ala ya kawo mafi girman abin da suke inkarin shi, min a'zami ma ankaruhu mimma ja'a bihi rasul sallallahu alaihi wasallam alkiyama. Mafi girman abin da kafirai suka musanta, watan cikin abin da manzo Allah ya zo da shi, shine tashi alkiyama, da in an mutu za a tashi. To saboda haka tunda an yi musu magana ne akan an musu raddi akan inkarin su ga risalar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ita risalar suka yi musunta gabaki ɗaya. To sai aka yi musu raddi aka ce wa ma arsalnaka illa kafatan lin-nasi bashiran wa nadhira. Kaga risalar manzo Allah din da suka yi musunta, an musu raddi da tabbatar da risalar. To cikin risalar me suka fi musu? Abinda suka fi musu cikin risalar shine alkiyama. Sai aka ce to bayan an yi raddi da tabbatar musu da risalar, to abin da suka fi musu to shi za a mai musu da raddi shi kuma kai. To sai Allah ta'ala ya yi musu raddi watan da abin da ya shafi watan tashin alkiyama, cewa wai kullu mata hadal wa'du, suna cewa wai yaushe ne wannan alkawali da ake ta yi musu? Sai saboda me? Saboda ba sani ba haƙƙin bishara da haƙƙin nizara, hatta kai ga suna gatse gare shi, suna cewa Wai yaushe ne wannan alƙawari da ake ta yi musu, wanda nan ne bisharar za ta bayyana, kamar yadda ake cewa nan don nan ne za a ga aljanna, nan ne nizarar za ta bayyana, gargaɗi don za a ga gidan wuta. Saboda haka rashin imanin kafirai da tashin alkiyama watan shine wa yasa suke neman gaugawar alkiyama ta zo, saboda wasu imani da ita ba, sai suna gaugawan ta zo, wai yaushe ma ne za ta zo. Duk lokacin da kaji sun ce yaushe ne za ta zo, ba su yadda da za ta zo ba ne, don haka suke ganin suke cewa ma ta zo, ko yaushe za ta zo. Da haka Allah ta'ala ya ce yasta'jilu biha alladhina la yu'minuna biha walladhina amanu mushfiquna minha wa ya'lamuna annaha al-haqq. Allah ta'ala ya ce ayyabun kashi kashi yake. Su wadanda ba su imani da ita ba su ne kake jin suna cewa mata hadal wa'du, mata hadal wa'du, shine yasta'jilu biha alladhina la yu'minuna biha. Waɗanda ba su yi imani da alƙiyama ba su ne suke ta kullun su ce yaushe alƙiyama, yaushe alƙiyama. Amma wallazina amanu, wanda suka yi imani kam, ai tsoron alƙiyama ma ya cika su. Su kan sun tabbatar da annaha alhaqu, alƙiyama gaskiya ce, alƙiyama gaskiya ce. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa yaquluna mata hadha alwa'd in kuntum sadiqin, qul lakum mi'adu yawmin la tasta'khiruna anhu sa'atan wa la tastaqdimun. Ka faɗa musu ya rasulullahi, ka faɗa musu ya rasulullahi, qul lakum mi'adu, ka ce kuna da wani lokacin alƙawalin da ke tsakaninku da Allah. Ai ita alƙiyama wani lokaci ne da Allah ya shata yayi alƙawali. Kaga an ce mi'adu watan zarafi ne, wani lokacin da Allah ya shata shine mi'adu, ko kuma mi'adu masdari ne mimi, kuna da alƙawali tsakaninku da Allah na wani yini, alƙawalin wani yini wanda shi yini in ya taho la tasta'khiruna anhu sa'atan, ba ku isa ku ce a ɗan ɗaga muku ba koda sakan ɗaya, in ta taho ba jinkirtawa, ba jinkirtawa anhu gabarin wannan alƙawalin sa'atan, watan ɗan lokaci na zamani, ko awa zamaniya, ko a wani yanki na zamani, ko mi kankanta sako da sakan ne. Wala tastaqdimun, kuma in bai zo ba ba wanda ya isa ya jawo shi a ce saboda waɗannan miyagun maganganun waɗannan kafirai, kai bari ma dai a kawo tashi alƙiyamar lokacin da bai yi ba. Allah ta'ala ja wala tastaqdimun. A duk abin da za su yi ta faɗi, mata hadal wa'du, mata hadal wa'du, su yi ta gaɗe, watan zalika rajulun ba'id, in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya, su yi ta faɗi alƙawali ne da Allah ya shata, ya ce babu gabata, ba zai gabata ba, za a gabatar da shi ba, lokacin shi bai yi ba. Kamar yadda in kuma lokacin yayi, wala tastakhiruna anhu sa'atan, ba za a jinkirta muku ko da lokaci ɗaya ba. Aka ce nan an ɗauke shi zarafi ne zamani, ma'anar ajalu, yana magana ne akan ajalu, kamar yadda ya ambace shi da lafazin ajalu a wata aya. Shi tashi alkiyama nan ya kira shi mi'adu, wani ya ce ajalu, li kulli ummatin ajalu, idza jaa ajaluhum fala yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimun. Sai aka yi amfani da lafazin, watan aka yi amfani da lafazin istikhari saboda mubalaga. Aka gabatar da shi sannan istiqdami. Kaga wala tasta'khiruna anhu sa'atan, an ƙara a ziyada, an ƙara sindata. Wala tastaqdimun ko yastaqdimuna a wata aya, to kuma shi ma an ƙara sindata. To wannan ziyada ta mubalaga ce, ma'ana ta mubalaga ce, ai asalinsa at-ta'akhkhur wa taqaddum, ta'akhkhur da taqaddum. To sai a ƙara sindata saboda mubalaga, kai matukan ba za a ƙara komai ba, ba za a jinkirta da komai ba, kuma ba za a gabatar da komai ba. Kaman watan istajaba, ista'akhara, shi ma irin shi ne aka ce ziyadar shi ta sindata watan ta mubalaga ce. Sannan kuma wata hikima ta alqur'ani, sai ya gabatar da istikhari, jinkirtawa, sai aka ce wala tasta'khiruna anhu sa'atan, ba a jinkirta musu, saboda shine mahallin tsoro. Saboda da za ta zo alkiyamar, tashin hankali zai sa su ta cewa don Allah a jinkirta mana, don Allah a jinkirta mana.
To sai Allah ta'ala ya fara faɗin wanda ya fi tsoro, wanda kuma za su nema, da za su nema, shi za su nema kuma ba za a yi musu ba. Sai aka fara gabatar da shi wala tastakhiruna anhu sa'atan wala tastaqdimun. An kira shi ne shi kuma wala tastaqdimuna saboda tahaqququ waqtihi.
وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين. قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين.
Allahu akbar.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ƙalar ladina kafaru, waɗannan da suka yi kafirci sai suka ce, shi ne ma'ana min ahli makkata, daga mushrikan larabawa suka ce wa manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam lan nu'mina bi hadha alqur'ani, har abada ba za su imani da alqur'ani ba, wannan alqur'ani ne ba za su imani da shi ba, wala bil ladhi bayna yadayhi, har ma waɗanda suka gabace shi ba ba za su imani da shi ba. Me ya gabace alqur'ani? At-taura, Linjila da sauransu sun gabaci alqur'ani. To wani dalili ya sa yau ma alqur'ani, saboda kafircewa alqur'ani, at-taura da Linjila ma da sauran duk littattafan da aka saukar waɗanda suka riga alqur'ani sauka, kafiran Maka sun ce ba su imani da su ba, za su imani da su ba, saboda dagawa dagawa garin da garin, watan ƙarar suke faɗa manzo Allah haka. Eh, ƙarar suke faɗa manzo Allah irin abin da ya musu, watan duk abin da za a yi musu a yi musu. Wa qalu lan nu'mina laka hatta tufajjira lana min al-ardi yanbu'a aw takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira aw tusqita as-samaa'a kama za'amta 'alaina kisafa aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila aw yakuna laka baytun min zukhrufin aw tarqa fi as-samaa' ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا. Kafirai saboda inadi za su iya faɗa manzo Allah kowace irin magana, ba za su yi imani da manzo Allah ba in yana so su yi imani da shi yayi kaza, yayi musu kaza, abin da suka san bai yiwuwa sai su ce sai an yi haka. Su a tunaninsu wannan abin bai yiwuwa. To in Annabi sallallahu alaihi wasallam yana so su yadda da shi, su yadda da manzancin shi, su yi imani da shi, to sai ya yi musu kaza, sai ya gina damdam a saharan Makka, sai ya zamo yana da manya-manyan gonakai a saharan Makka, sai ya yi kantan-kantan benaye da dinari da azurfa a Makka, sai ya zamo ya hau sama. Kai in ya hau saman ma ba za su yadda da ya hau saman ba, ya zo da littafi wanda zai nuna ba rufa idanu yi ba, su taba su gani, su taba su tabbatar da lalle ya hau saman, ya so littafi. Ko kuma su ce a'a ba za su yi imani ba sai ya sa sama ta yanko ta faɗo musu. Duka dai inadi ya sa ba abin da ba su iya faɗa manzo Allah. Tsaurin kafirci wal iyazu billahi ya sa suna ya faɗa ma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam kowace irin magana. Da haka suka ce wa qala alladhina kafaru, inda suka yi kafirci suka ce lan nu'mina bi hadha alqur'ani, ba za mu yi imani da wannan alqur'ani ba, wala bil ladhi bayna yadayhi, da ma abin da yake gabaninsa, aka ce gabaninsa abin da ya gabace shi na sauka, at-taura watan da Linjila da sauran duka abin da aka saukar kafin alqur'ani. Saboda haka ba za su yi imani da su ba gaba ɗai. Fa'al ma badalaka ya Muhammad Subhanallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk abin da ka so ka yi, duk abin da kake gani yayi daidai da wanda suka ce ba su imani da alqur'ani da sauran littattafai ba, to duk abin da kaga ya dace da waɗanda suka yi kafirce ɗin nan, to kai musu. Haka suka ce ai musu. Subhanallah. Haka ne aka ce fasarar allazi bayna yadayhi ma'ana min al-kutubil qadima, Littattafan da suka gabata, kamar yadda Qatada da Suddi da Abdul Aziz ibn Abdul Malik ibn Jurayj suka ruwaita, manufarsu kore imani ga baki ɗaya. Abinda yasa suka ce suka yi kuɗin goro tsakanin Alƙur'ani da sauran littattafai, saboda Alƙur'ani ya ce in an mutu za a tashi, Alƙur'ani ya ce za alƙiyama za ta tsayu. Ko da aka laluba sai aka ga ai ba Alƙur'ani kaɗai ba, Attaura ma ta ce ya mutu za a tashi, Attaura ma ta ce za a yi tashi alƙiyama. Sai suka ji Linjila ma ta ce za a ya mutu za a tashi, za a yi tashi alƙiyama. Sai suka ce to gabaki ɗaya sun tarkata su gabaki ɗaya duk su imani su. Ba dai suna cewa ‘yan mutu za a tashi ba, ba dai suna cewa in an wato za a yi tashi alƙiyama ba, to gaba ɗaya ba su yi imani da Alƙur'ani ba, wala bil ladhi bayna yadayhi, har ma da suka gabace shi, tunda su ma din suna cewa ‘yan mutu za a tashi. Aka ce an yi riwaya kafiran Makka sun tambayi Ahlul kitabi dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka ba su labari, shin wai ya ce an aiko shi, kuma mu tare muke da shi na ana aka haife shi a Makka, anan ya tashi a Makka, amma kuma ya ce Allah ya aiko shi, ku ne masu littafi, me za ku ce dangane da wannan? Aka ce Yahudawa wasu daga cikinsu sun ɓoye sun faɗa musu gaskiya, sun ce lalle gaskiya ne, mun karanta shi a cikin Attaura, mun karanta shi a cikin Linjila. Saboda haka tunda haka sun fito ƙarar sun faɗi sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to asu sun yi laifi. Tunda dai sun faɗi sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Attaura, sun faɗi sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam a Linjila, to su ma sun yi laifin da yanzu za a yi kuɗin goro, yadda ba su yadda da Alƙur'ani ba har Attaura da Linjila, tunda yanzu tana cewa lalle Annabi gaskiya ne, to su ma ɗin ba su yadda da su ba. Aka ce kaji dalilin da watan fusata su suka yi. Wasu kuma sun faɗi wani fasara ba wannan ba, kamar da sashin malaman tafsiri suka ce lokacin da aka yi bayanin al'amura guda uku, kaɗaita Ubangiji tabaraka wa ta'ala wanda muka wuto, kaɗaita Ubangiji wahdaniyatullahi tabaraka wa ta'ala, wanda aka yi taima turaku da dalailat tauhidi, abubuwan da za su tabbatar da kaɗaituwar Ubangiji, dala'ila kudratin lahi tabaraka wa ta'ala, abubuwan da za su tabbatar da cikar kudurar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, waɗanda duk an gabatar da su ɗin nan, to da aka ambace su, sannan aka ambace risala, manzancin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi sallam, sai aka ambaci kuma hashru, tashin alkiyama, taron tashin alkiyama. Su kafiran Makka duk waɗannan abubuwa gaba ɗaya ba su yi imani da guda ba, ba su yi imani da ta Allah ba, ba su yi imani da manzancin manzon Allah ba, ba su yi imani da taron tashin alkiyama ba. Saboda haka sai Allah ta'ala ke bayyanar da babban kafircin su, wa qala alladhina kafaru lan nu'mina bi hadha alqur'ani. Watan kafirai suka ce ba za mu yi imani da wannan alqur'anin ba da littattafan ma da suka zo gabanin sa. Saboda mi? Saboda li'anna alqur'ana mustamilun ala alkulli. Alqur'ani ya tana duk waɗannan abubuwan guda uku da kafirai suke musu: tauhidi, risalar manzo Allah, tashi alkiyama. Duk wannan suna musun su. To sai da alqur'ani ya tabbatar da su duka, yana karantar da su, yana kira zuwa ga imani da su. Kaji dalilin da yasa suka ce sun kafirce wa alqur'ani, sannan kuma sun kafirce ma littattafan da suka gabace shi, ma'ana abin da ya shahara na Attaura da Linjila. A bisa wannan watan sun kafirce ga baki ɗaya, aka ce su ne mushrikan Larabawa. Wannan ya nuna mushrikan Larabawa ne da suka kafirce wa alqur'ani kuma suka kafirce wa Attaura da Linjila, saboda suna gasgata alqur'ani, wurare da yawa suna gasgata alqur'ani. Walau tara, Allah Tabaraka wa ta'ala ce masu musunnan sai yayi wa Annabi tasliya. Manzo Allah sallallahu ta'ala sallam idan an ƙaryata shi, Allah Tabaraka wa ta'ala na hakurkurtar da shi, ma'ana ya bashi haƙuri. Ya Rasulullahi kai haƙuri, ya Rasulullahi kai haƙuri, ba waɗannan ba, ai lokaci za a gama da su, ba waɗannan ba, lokaci zai zo zan kama su, azaba tana nan tana jiran su, sakamakon kafircin su yana nan yana jiran su. Sai Allah ta'ala ce walau tara ya Rasulullahi, da za ka gani, watan idh zalimuna mawqufuna inda rabbihim, lokacin da azzalumai su ne kafirai. Kaga azzalumai, shi lafazin zulmu a cikin Alqur'ani yana zuwa hawa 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 hawa. Babban zulmu shine kafirci, inna shirka la zulmun azim. Ya zo a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara Kafirci shine zalunci. Eh, kafirci shine zalunci na farko. To shine a ayar walam yalbisu imanan bi zulmi. To sai sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce, ya Rasulullahi, watan wanne ne daga cikin mu wanda bai cuɗanya watan imaninsa ba da zalunci? Da zalunci, wane ne wanda bai cuɗanya lamarinsa da zalunci ba? Wanda Allah ce ba wannan zalunci ake nufi ba. A zaluncin da ake nufi, wanda aya ke nufi a nan, kafirci kenan. Inna shirka la zulmun azim, inna shirka la zulmun azim. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ke magana a nan, ya ce walau tara, da zaka ga, iziz zalimuna, lokacin da azzalumai kafirai, mawqufuna, kamar yadda yake cewa can fi ga maratul maut, da zaka gansu lokacin da suke cikin magagin mutuwa, kai zaka ga al'amari fa la ra'aita amran fazi'a, da kaga al'amari mai tada hankali. Shine jawabi, jawabin kaddara shi ake yi. Nan ba aka ce la ra'aita amran ajiba, da kaga lokacin da aka tsaye da su ana musu tambayoyi na kwakwam, ana musu tambayoyi na kwakwam. Kun ce ba alkiyama, to yanzu me ce ku ƙara buɗe idon ku gani, shin sihiri ne wannan? A sihirin haza, ita ma wannan alkiyama sihiri ce. Can manzo Allah in ya kawo muku alqur'ani sai ku ce sihiri, wannan ma sihiri ne, wannan ma ƙarya ne, wannan ma dabon ne. To duka waɗannan su ne tambayoyin da Allah ta'ala yake tsaye da su yana musu, ya ce da za ka ga kafirai mawqufu na lokacin da aka tsaye da su inda rabbihim, wajen ubangijinsu, yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawla, watan sashen su suna mai da alqawla, amsa, ila ba'dhin, zuwa ga sashi. Ma'ana da kafirai da waɗanda suka batar da su duka za a riƙa mai da magana. Waɗanda aka suka bauta da waɗanda aka bauta mawa za su riƙa mai da magana wa junansu. To duka da waɗanda suke manya, power su ce ta sa aka kafirce ma Allah, dubarunsu ne yasa aka kafirce wa Allah subhanahu wa ta'ala. To su ne abin biya, da waɗanda suka bi su ran nan da za ka ga mai da amsa, waɗannan su tsine ma waɗannan, waɗannan su tsine ma waɗannan, waɗannan su zagi waɗannan, waɗannan su zagi waɗannan. Shine yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawla, watan sashen su suna mai wa sashe watan da watan zance, suna mai wa sashe da zance, suna mai musu da amsa. Yaqulu alladhina stud'ifu, a nan aka ce abin da yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo wannan, lokacin da suka yanke, aka yanke ƙauna dangane da imanin su a cikin wannan gida na duniya, saboda mi? Ai sun riga sun faɗi, sun ce lan nu'mina, ba za mu imani ba, za mu imani. Ai kaga sun ɗauki, sun faɗi matakin su, sun ɗauki matsaya guda. To tunda sun ɗauki matsaya guda, kaga ba maganar yin imanin su. To saboda haka sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alƙawli, ya Rasulullahi, ka ƙyale su, da zaka ga lokacin da za mu tsaye da su mu musu hukunci, mu musu hisabi, wasu wasu tsakanin manyan da mabiya zaka ga ana tsinuwa, ana tsine wa juna. Lokacin da zaka gansu watan a bisa mafi kaskanci, mafi kaskancin hali, ala azalli hali, sannan kuma suna ma ababen tsayawa, an tsaye da su don su amsa tambayoyi. To a lokacin ne zaka ga suna mai wa juna da amsa, suna mai wa juna da amsa, kamar dai yadda watan in taro an samu matsala, an samu kuskure a cikin lamari, wasu sun ce ga yadda za a yi, wasu sun ce ga yadda za a yi, to sai aka samu matsala daga ƙarshe. Ai kaga za a riƙa ture zargi, waɗannan su tura ma waɗannan zargi, waɗannan su tura ma waɗannan zargi, ai duk matsalar ta ce. Da ba ku faɗa mana haka ba, da ba ku lallaɓe mu ba, kuka karantar da mu haka, ai da mu ma ba mu aikata haka ba. Su kuma su ce a'a, sai ba mu ne muka juye kwakwalwar ku ba, kuna da yancin ku ce ba za ku karɓa ba, a ku ne dai kawai kuka yadda. To kaji abin da suke faɗa. Don haka aka ce jawabin laula ɗin nan da za ka ga, kai jawabin mahzufi, an shafe shi, wallahu alam bi asrar kitabihi, Allah shine masanin fa asirin littafansa. Ko da malami suke cewa kaza mahzufi ne, an shafe kaza, ana kaddara kaza, an ɓoye kaza, duk wannan ijtihadu da ne na malamai. Wallahu alam bi asrar kitabihi, Allah shine masanin Watan asiran littafin shi. Da haka in duk ijtihadin da malamai za su yi, da ƙarshe sai ka ji an ce wallahu a'lam, Allah shi ne masani, Allah shi ne masani. To menene abin kaddarawa? Aka ce la ra'aita ajaban, da za ka gansu lokacin da aka tsaye da su ana tambaya, suna amsa tambayoyi, suna la'antar junansu. La ra'aita, za ka ga al'amari ajaban mai ban mamaki, wai kamar ba su ba ne ake taka-taka da wahala da su akan su ban kafirci suka yi. Yau ga suna tsine ma waɗanda suka sa su kafirci, suna tsine ma waɗanda suka jagorance su a cikin kafircin. To shine da za ka gani, za ka ga al'amari wanda yake mai ban mamaki. Ya ƙulu ladina stud'ifu lil ladina istakbaru laula antum. Yace kaga waɗannan da suke raunana, su ne ƙanana, su ne mabiya, su ne aka taushe, ma'ana aka taushe su in ma da hujja ko da ƙarfin mulki, ko da hujja ko da ƙarfin mulki. Sai ana kiran su alladhina stud'ifu, waɗanda aka nuna musu ƙarfi, waɗanda aka rinjaye su ko da daɗin baki da hujja kenan, aka rinjaye su da baki da kaifin baki, ko kuma da ƙarfin mulki aka rinjaye su suka yi kafirci. Za su faɗi lillazina istakbaru, ga waɗannan da watan istakbaru suka yi girman kai, waɗanda su suka shata musu, waɗanda su ne jagororinsu a cikin bata ɗin, waɗanda su ne suka karkatar da su zuwa ga bata ɗin. To za ka ji suna faɗi lillazina istakbaru laula antum, ba dan ku ba, sadadtumuna anil imani, ku kuka hana mu gabanin imani, la kunna mu'minin, ai da mun zan mu'minai, da ba dan ku ba, ku ne kuka yi ɗaya kuka hana mu shiga addinin musulunci. Abinda za su faɗa musu kenan. Duk Allah fa na faɗa manzo Allah za a yi haka ran tashi alƙiyama, don manzo Allah ya ƙara natsuwa zuciyarsa, a ƙara ba ta haƙuri akan ƙaryata shi da kafirai suke yi. Ya Rasulullahi, ka yi haƙuri, shine ma'ana da za ka ga abin da zai faru ran tashi alƙiyama, suna tsine ma junansu, da za ka ga al'amari wanda yake mai ban mamaki. Eh, wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah wa hum an du'a'ihim ghafilun wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'da'an wa kanu bi ibadatihim kafirin. Ayoyin da ke irin wannan suke waɗanda su ne kini ire-iren masu karantar da wannan, waɗanda fa aka bauta ma wadin fa ran tashi alƙiyama za su ce kwata-kwata ma ba su bauta musu ma kuntum iyana ta'budu, mu kuka bauta ma a ko kusan mu ba ku bauta mana ba ko kaɗan. Ba kuntum iyana ta'budun, ba ku bauta mana ko kaɗan, ba ku bauta mana ba. Sai kuruna bi ibadatihim wa yakununa alaihim didda, za su kafirce ma bautar da suka yi musu, ce kwata-kwata ba su bauta musu ba, kuma za su zama maƙiyan juna, za su zama maƙiyan juna.
قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين. وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا. وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا هل يجزون ما كانوا يعملون.
Allahu akbar.
Shi Alƙur'ani watan babu wani fage da ya bari wanda ake buƙatar bayanin Alƙur'ani da shi. Babu wani mai kwaɗayin a faɗakar da shi Alƙur'ani bai faɗakar da shi ba, babu shi. Kamar mutum yana da rami kusa da shi, ka san yana da buƙatar a faɗakar da shi, to dama da kai fa akwai rami. Don haka in za ka motsa ka san irin motsa da za ka yi, in za ka miƙe ka san irin miƙewar da za ka yi. Dama da kai ko bayan ka ko gaban ka rami ne fa. Kaga ba wanda ke buƙata a mai tambihi kamar wannan. To Alƙur'ani babu wani wanda ke buƙata a nabbahar da shi wanda Alƙur'ani bai nabbahar da shi ba. Babu wani abun tsoro wanda za a cimma ake buƙata a faɗakar kafin ya zo wanda Alƙur'ani bai faɗakar ba. Da haka duk wannan bayani Alƙur'ani yana bayani ne, faɗakarwa ne, lurawa ne, nabbahawa ne, domin me?
Domin kar a kai inda za ta ɓaci, kar a kai inda za ta ɓaci. Saboda tausan Ubangiji tabaraka wa ta'ala, duk da ake cewa, ake jin ana ta cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala azizu ne, jabbaru ne, muntaqimu ne, kuma ra'ufu ne, rahimu. Ra'ufu ne, rahimu ne, tsananin tausayi. Ai tsananin tausan ne yasa Allah ke bin halitta da bayanin ku yi kaza fa dan kar kaza ya same ku, ku yi kaza fa domin ku samu kaza na rahama, kar ku yi kaza don kar kaza ya same ku na azaba. Ai rahama ce, ai tsintsar rahama Ubangiji ne tabaraka wa ta'ala. To saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake bitar wannan watan takaddama tsakanin mabiya da jagorori, ma'ana mabiya, miyagun mabiya da kuma miyagun jagorori, waɗanda suka yi jagoranci cikin bata, waɗanda suka yi jagoranci cikin kafirci, su kuma mabiyan waɗanda suka bi su cikin bata da kafirci, to su ake magana. To kaji abin da su watan alladhina stud'ifu atba'u kenan suka ce. To bari ka ji amsar su ko waɗannan da aka bi din, su ne manyan me suka ce. Su kuma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce qala alladhina istakbaru, waɗannan da suke manyan jagororin waɗanda aka yi musu biyayya cikin kafirci. Qala sai suka ce lil ladina stud'ifu, ga waɗannan raunanan waɗanda suka bi su, shin muna tambayar ku, anahnu sadadnakum anil huda, yanzu mu ne muka tare ku anil huda ga barin shari'a? Eh, duk wannan abun mu muka yi muku? Ai ba abin da muka yi muku, ba wai tarewa muka yi muka zara takobi muka ce ba za ku imani ba. A'a, anahnu sadadnakum anil huda, yanzu mu ne muka tare ku ga barin karɓar shari'a, shine alqur'ani, gabarin huda, watan imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai ba abin da muka yi muku illa kawai kiran ku muka yi kawai, muka ba ku goron gayyata zuwa kafirci muku amsa. Kawai mun gayyace ku ne zuwa kafirci kuka amsa. Ai shi kadai ne kawai. Kaji irin amsar da Iblis ya bayar. Eh, illa an da autukum fastajabtum li, na kira ku ne kawai kuka amsa mini, kawai shine. Saboda haka da aunakum fattaba'tumuna, kuka bi mu min ghairi dalilin wala burhan. Kuma da kuka bi mu ba fa dalili muka kawo muku ba, dan wanda zai ce ka bauta ma wani Allah bai taba kawo ma dalili. In kam dalili ya baka labari wannan da ya ce ka bauta masa yayi halitta, ya taba halitta ko da fifikin sauro, yana da ikon tunkuɗe sharri ga kanshi ko ga wani, yana da ikon jawo alkhairi ga kanshi ko ga wani. Kafin ya ce ka bauta ma wani, to ya kafa maka hujja akan wani nan ya cancanta bauta mishi. Kaga kawai dai mun kira ku ne kuka amsa mana bila dalilin wala burhani, ba dalili ba wata hujja. Sannan kuma wa khalaftumul adillata wal barahin, kuka saba ma hujjoji da dalilai. Ai bautawa Allah shike da tari da tulin hujjoji. Bautawa Allah shike da tari da tulin hujjoji. Ga Allah yana cewa dibi sama, dibi ƙasa, dibi yadda muka gina sama, dibi fadinta, dibi girmanta, duk tsayinta ba ta da ginshiki ɗaya da ya tokare ta. Ya isa aya. Dibi taurari, dibi rana, dibi wata, dibi ƙasa yadda muka shimfiɗe ƙasa, dibi yadda muka kakkafa duwatsi wa alƙaina fiya rawasiya ko shamikhatin ko kuma min fawqiha a wani wuri, waɗanda suke kafaffu, mun kakkafe ƙasar da waɗanda manya-manyan duwatsun. Ku kalle su mana, aya ce duk waɗannan ayyuka Allah ne. Sannan Allah ta'ala ya halicci mutum da aljani, abin da mutum ɗin da aljani za su yi amfani da shi a wannan sirrin na duniya kuma duk Allah ya halitta musu. Wannan ba hujjoji ba ne. To wanda ke da wannan, wanda yi wannan aiki mai wannan cikin kudura, sai ya kira shi a bauta masa. Ai kaga waɗannan su ne adillatu da barahim. Amma duk khalaftum, kuka saba masu. Yanzu nan fa ka watan manya-manyan ɗawagitu ne ke mayan ma mabiyansu amsa akan cewa sun bar hanyar kware sun bi su a cikin bata-bata da mugunyar hanya. Kuka bar khalaftumul adillata wal barahin wal hujjat allati ja'at biha ar-rusul, wanda manzanni suka zo da su, li shahawatikum, saboda sha'awoyinku, wa ikhtiyarikum lidhalika, saboda zabin da kuka yi haka haka kuka zaba. Saboda haka wali hadha qalu, da haka sai suka ce bal kuntum mujrimin, a mu ba mu da hannu cikin batan, Ba mu da hannu cikin halakar ku. A ku ne ku ce kuntum kun zama mujrimi na dama can injirarru ne waɗanda kuka fandare ma dokar Allah kawai. Amma ku ce mun batar da ku in ba dan mu ba da kun yi imani, wannan bai kota su ba. Shine ma'anar sai kafuruna bi ibadatin aw wuri sai sun bauta musu ba. Saboda duk wanda ya ko ba a bauta ƙarar, duk wanda ya raba ka da tafarkin Allah, ya ɗora ka akan wani mummunan tafarki wanda ba zai sadar da kai zuwa ga Allah ba, ya zan abin bautar ka, ya zan ɗagutu ke, ya zan ɗagutu. To saboda haka da wanda ya bauta ma wani da wanda ya bauta ma son zuciyarsa duk ɗaya suke, za su fuskanci wannan. To shine ɗan tashar kiyama za su kafirce ma wannan bautar da aka yi musu. Sai kuruna bi ibadatihim wa yakununa alaihim didda, ce ma kuntum iyana ta'budun. To duk wannan ma'anansa kenan. Da haka yake cewa watan wa qala alladhina stud'ifu lil ladina istakbaru. To kaga tunda magana ne ake yi, su su faɗi su su amsa musu, su su faɗi su su amsa musu. Kaji alladhina stud'ifu kankanan mabiyan, kaji maganar su ta farko, kaji amsar da aka ba su. Ana gama suka ce kuma suna da magana. Duk fa wannan a taron tashi alkiyama ake wannan, a filin tashi alkiyama ake wannan. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa manzo Allah sallallahu ta'ala sallam, walau tara iziz zalimuna mawqufuna. Duk a lokacin da suke mawqufuna su kafirin nan, a lokacin ne duk ake wannan watan kace nace tsakanin mabiya da wanda suka bi. To shine wa'annan da suke rauna nan suka ce lil ladina istakbaru, ga waɗanda suka bi su a cikin kafirci, bal makrul layli wan nahari id ta'muruna an nakfura billahi wa naj'ala lahu andada. Sai suka ce bal watan lil ladina istakbaru, ga waɗanda suka yi watan kafirci su ne manya manyan mabiyan, manya manyan waɗanda mabiyan suka bi su. To sai suna musu bita, a'a, ba ku ne kuka zo kuka yi ta kulla mana makirci ba, na dare daban na rana daban, kada a bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in an bi shi kaza ne, in an bi shi kaza ne. Bal makrul layli wan nahari, wata makircin na dare da na rana, tamkuruna fil layli wa fil nahari, kuna kulla mana makircin da za ku raba mu da tafarkin gaskiya, ku dora mu akan mummunan tafarki da daddare, da kuma shirin yini shi kuma na yini kuma shi ma daban. Ista'muruna na lokacin da kuke umurtan mu an nakfur billahi, mu kafirce wa Allah Tabaraka wa ta'ala, wa naj'ala lahu andada, kuma mu sanya ma Allah kiyoshi ababen bauta shuraka'a, watan kiyoshi. Wa asarru nadamata lamma ra'u al'azaba waja'alna al-aghlala fi anaqi alladhina kafaru hal yujzauna illa ma kanu ya'malun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa asarru, watan al-fariqani, da su alladhina stud'ifu mabiyan, da su kuma alladhina istakbaru manyan waɗanda su ne dawagit ɗin waɗanda aka bi su. To dukkan su gabaki ɗaya yanzu wannan kace nace da hayaniya tsakaninsu, asarru watan sun ɓoye an nadamata nadama yawmal qiyamati, ran tashar kiyama. Shi asarrun nadamata ɗin nan watan an mai fasarori da yawa. Aka ce ma'anahu ya taraja'una alqawla fil awwali, watan za su maida zance a cikin na farko, thumma idza ja'ahum al'azab, suna nan waɗannan su ba su faɗi magana, waɗannan su amsa musu, waɗannan su faɗi magana, waɗannan su amsa musu. To da zaran azaba ta zo wadda za ta shagaltar da su gaba ɗaya, magana kuma kace na ce ambata. Asaru za su ɓoye watan gane dama sun yi, amma kuma ba lokaci, saboda azabar da suke tinkara ta fi ƙarfin mayan majuna magana. Azabar da suke tinkara ta fi ƙarfin mayan majuna da magana. Don haka aka ce in ja'ahumul azabu shagil yusirruna zalika, za su riƙa asirta wannan watan tattaunawa da kuma wannan zargin juna, saboda mi? Saboda watan abin da suka gani na azaba, tashi hankali abin da suka gani na azaba. Wasu kuma suka ce asarrun nadamata, ka ji larabci, asarru sun asarta, asarrun nadamata ai azharun nadamata, sun bayyanar da nadama ƙarar, za su bayyana da nadama. Aka ce kuma ana fassara shi da al-israru huna al-izharu, bayyanawa, ai azharun nadamata, suna za su bayyana da nadama akan me? Akan halin da suka ga kansu na azaba. Su da kansu za su bayyana da nadama cewa da ba su bi su ba, Da ba su yi kaza ba, da ba su rudu da abin da manyan su suka faɗa musu ba, da ba su rudu da abin da Iblisu yake faɗa musu ba. Duka wannan Alƙur'ani ne yake mana hannunka mai sanda. Duk kada a kai fa wannan rana. Dan kada a kai wannan rana, yanzu kowa na da daman ya shiri, kowane bawa na da daman ya shirya tsakaninsa da Allah kan a kai wannan lokaci. Saboda in an kai wannan lokaci ba abin yi, sai dai a irin wannan abin da Alƙur'ani ya faɗa mana shi kaɗai za a yi. To kafin a kai wannan lokaci, to kowa na da lokacin gyara, kowa na da lokacin ya shirya ya gyara tsakaninsa da Allah subhanahu wataala domin gudun zuwan irin wannan yanayi. Ubangiji Allah ya ba mu ikon gyarawa a cikin dukkan al'amuranmu. Alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko da ana jin maganan tana muwajaha da kafirai, to shi kiyaye alfarmar Ubangiji tabaraka wa ta'ala kowace iri tana kallon kowa, har mumini, har mumini. Kada mutum ya ga cewa shi ya yi imani, zaka ana maganin kafirai ba da shi ake ba. A'a, ana magana ne akan karantar da alfarma da ganin girman alfarmar Ubangiji. To ai har mumini ba a bar shi baya ba. Don haka gwargwadon mu'amalarsa ya kyautata mu'amalarsa da Allah subhanahu wata'ala kuma ya gyara ta tsakaninsa da Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Alfarma Annabi sallallahu ta'ala wasallam. Ana cewa lokaci yayi, saboda haka za mu tsaya nan. Idan akwai wani sako sai a isar da shi gobe insha Allah, sai mu iya tafsir wannan aya.
Alhamdulillah, Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara tsarki a barkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani dattijo ya yi da sadaka ₦500, yana neman addu'a ga malam da iyayen shi da iyalan shi gabaki ɗaya. Hajiyar Sadam ta aiko da kuɗi ₦1000, tana neman addu'a wa malam. Haka kuma wani mutum ya aiko da ₦1000, shi ma yana neman addu'a ta gafara da iyayen shi da kuma matan shi guda biyu. Haka su ma wasu mutane sun aiko da su ma sadaka ₦1000, suna neman malam iyayen su addu'a baki ɗaya. Wayannan su ne saƙonan da muke da su. Sai tunatar da 'yan uwa, Ibrahim FM tana sa malam ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3, wanda ke duba rana an canza lokaci a mai da shi ƙarfe 2 na rana zuwa ƙarfe 3 insha Allah. Wannan shi ne saƙon.
Allah ya mana muwafaqa. Da samun dace. Da farma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Allah ka ba mu abin da lafiya za ta nema na alkhairi. Wannan hali da ƙasar mu take ciki, Allah ka ba mu mafita. Allah ka ba mu mafita. Allah ka ba mu mafita. Ubangiji Allah ka ba sanya lutufi a cikin jimlar al'amuran. Allah ya ɗauke mana dukkan damuwa. Abinda halin da jihar mu ta Zamfara take ciki, Ubangiji Allah ka ɗauke mana. Allah ka dibe mu da idaniyar rahma. Allah ka dibe mu da idaniyar jin kai. Sauran jihohin musulmi halin da suke ciki na ibtila'i da jarrabawoyi, Ubangiji Allah ka dibe su da idaniyar rahma. Ka dibe mu da idaniyar rahma gaba ki ɗaya. Allah ka ba su mafita, ka ba mu mafita. Allah ka ba su mafita, ka ba mu mafita. Allah ka gafarta mana, ka yafe mana, ka yaye mana. Allah ka gafarta mana, ka yafe mana, ka yaye mana. Allah ka gafarta mana, ka yafe mana, ka yaye mana. Waɗanda suka aiko da sadakoki kuma suka aiko suna neman addu'o'i, Ubangiji Allah ka biya bukatunsu. Allah ka biya bukatunsu. Abinda suke fata suke buri a wajen Allah na alkhairansa, Ubangiji Allah ka yi musu muwafaka da biyan bukatunsu na alkhairi. Abinda suke khaufi na sharri kuma Allah ka fi mu sani, Allah ka kare su, ka kiyaye su. Farko manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Allah ka biya bukatunsu wanda suke neman addu'o'i ga mamatansu da magabata, Ubangiji Allah ya jaddada musu rahama. Allah ya sa su huta, Allah ya nawwara musu, Allah ya lulluɓe su cikin rahama, ya ƙara musu kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da sauran magabatan mu gabaki ɗaya. Allah ya karɓi addu'o'in mu, Allah ya sanya mu buƙaci jimlar al'amuran mu, Allah ya sanya mu cikin yantattun bayan sa da yake yi magafara da rahama da yantawa daga wuta. Alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.